ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 10 da watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya dace da 27 da watan huɗu miladiya 2026 idan tarihi ya inganta. Kamar da aka saba a kowace rana ta Litinin muna gabatar da karatun Adda'u Waddawa, kuka ce Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, al-Imam al-Allama Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakar al-Ma'ruf ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a babban birnin jihar Tawa a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Wannan kuma shine darasi na 101 a jerin darussan wannan littafi. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kana ya nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A satin da gabata mun fara tattauna wata mas'ala mai girman gaske, cewa sabon Allah subhanahu wa ta'ala yana nisantar da ɗan Annabi Adam daga watan daga mala'ika, yana kuma kusantar masa da maƙiyinsa shaidan. Yin sabo yana sanya masoyinka ya nisance ka, maƙiyinka kuma ya kusance ka. Kaga a ɗabi'a ta mutum mai hankali, lafiyayyen hankali irin na masu hankali, yana da buƙatuwa ne zuwa ga masoyinsa saɓanin a buƙatuwa da maƙiyinsa. Duk mutum mai hankali buƙatarsa kasantuwa tare da masoyinsa, wanda kuma ya zamanto baya da hankali shi yake maraba da haba-haba da wanda yake maƙiyinsa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya matukin masu hankali. Mun karanta wata matsala, muka ce za mu maimaita hadisin in Allah ya yarda, sai mu ɗauko daga falesa ahadun anfa'a lil abdi min suhbatil malaki lahu. Ba wani mutum anfa'a lil abdi da yake da, ba wani ɗaya da yake da amfani wa bawa min suhbatil malaki lahu, fiye da makwabtuwa ko kuma abokantakar mala'ika gare sa. Ma'ana, duk yadda mutum yake a rayuwa, yake suhbarka, yake abokantaka da kai, to zaman mala'ika ya abokance ka ya fi abokantaka ka da shi. Mun gane ko? Idan ka samu abokantakar mala'ika ka dace. Mala'ika cewa wa huwa waliyuhu fi yaqzatihi, shi mala'ika shine waliyin majibincin lamarin mai imani a lokacin da yake falke, wa manamihi, da kuma lokacin da yake barci. Kana falke ala kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa, Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu ne majibintal al'amuranku a duniya da alkiyama. To shi mala'ika kasantuwarsa tare da kai, to yana jibintal al'amarinka ne a lokacin da kake barci, yana kulawa da kai, yana baka kariya da dukkanin wani makiyin da wani makiyi na mutum ko kuma na aljani. Idan ka karanta Ayatul Kursi, kamar da hadisi ya tabbata, Allah zai baka kariya. Wa ake turo ya kare ka? Wannan mala'ikan ne.
Idan ka karanta Falaki da Nasi da Ikhlasi, Allah yana baka kariya. Su ake kariyarka? Wa'annan mala'ikan ne. To kaga duk wanda da zai tunkaro ka da wani makaru, da wani shikidu, da wani hasadu, to wa'annan mala'iku suna kare ka daga wannan abun. To kuma abun da ke sanya su zamanto tare da kai shine zamantowa na Allah subhanahu wataala. Kun gane karatun? Masha Allah. Wa manamihi, da kuma barcin sa, fi yaqdatihi, a lokacin da yake falke, wa manamihi, da kuma lokacin da yake barci, wa hayatihi, da ma lokacin a rayuwarsa gaba ɗaya kacokal rayuwar, wa inda mautihi, haka kuma lokacin da mutum ya bar duniya, Allah ya masa wafati bayan ka mutu. A idan mutum ya mutu kuma rayuwarsa za ta kasance tana cikin sama, ana kulawa da ita. Abin da zo a hadisi ingantacce cewa mutumin kirki mai imani idan ya mutu, ruhinsa Allah yana mayar da su kamar ashkalikin tsuntsaye, suna kekkewa cikin aljanna. Allah ka datar da mu da wannan ni'imar. Wa fi qabrihi, haka cikin kabarinsa mala'ika zai zamanto majibincin al'amarinsa, sai zamanto ya ba sa gudunmuwa. Wa mu'nisahu, kuma shine wanda yake aniskinsa, abokinsa wanda suke yake yaye masa damuwa, fi wahshatihi, a cikin kadaicinsa. Wa sahibuhu fi khalwatihi, kuma shine aboki a lokacin da yake banta babu kowa. Wahsha shine mutum na cikin kadaita, shi kadai babu, yana cikin damuwa. To lokacin da kake cikin damuwa yake ka maka agaji na samun natsuwa da makamantar wannan, sai ya baka shawarar karanta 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 addu'a. Wace addu'a ce annabi Yunus ya karanta lokacin da Allah ya jarrabe sa ya shiga cikin kihi? Sai ka tuno da ta: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka shiga cikin wani abu, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka abun nan ce karanta Qur'ani. Kaga duka wannan ya baka gudunmuwa ko? Masha Allah. Malaki cewa wa sahibuhu, kuma shine abokinsa, fi khalwatihi, a cikin khalwa, keɓantarsa, sai zamanto yana tare da shi, babu wani da yake iya atakinsa. Wa muhaddithuhu fi sirrihi, kuma shine abokin firarsa a cikin asirrinsa. In yana sirri a zuciyarsa, to yana tattauna abin da yake mai alkhairi ne. Kasa akwai wanda in ka dibi zuciyarsa babu kyawu, za ka da fili baya, amma da zuciya sai je kamar ya je yayi zina, kamar ya je yayi sata, kamar ya sha giya, kamar ya yi damfara, kamar yayi kaza, kamar yayi kaza. Allah ya tsare mu da wa'annan musibun. To kaga idan ya kasance an samu wilaya ta mala'ika, sai ya zamanto yana basa, yana masa fira, yana basa ta, yana sa yana turo sira ta magabata, labaran mutanen kirki da zai amfana da shi a duniya da alkiyama. Kun gane ko? Don ya ƙara kuzari a rayuwa. Malaki cewa wa yuharibu anhu aduwahu, kuma yana yaƙar masa da makiyinsa, shine shidan. Ma'ana duk wata hanya da shidan zai samu kafa ya kusanci mutum, to mala'ika yana tare sa da wannan abun, yana masa wannan yaƙin. Wa yudafi'u anhu, kuma yana basa, yana tunkuɗe masa shi, yana tunkuɗe masa wannan makiyin. Ma'ana yana yuharib, yana yaƙi da abokin adawarsa. Duk wanda ya nuna adawa da kai ta bayyane a mutum ko aljani, ko kun baita, domin mutum yana samun ɗan adawa ne a cikin mutane da kuma aljanu. To wa'annan makiyan naka da abokanan adawanka, to shi mala'ika yuharibu anhu, yana yi maka yaƙar su, ka gane? To kaga da kai da kanka kai yaƙin da kanka ko, to gwara mala'ika yi maka, haka ne? Da kai da kanka gwara mala'ikan yi maka. In aka barka kai baka iya kai labari, ba tabbata ba ne ka kai labari, amma kuma shi da ikon Allah kuma suke da nasara. Mun gane ko? Malaci wa yudafi'u anhu, yana kare sa, yana ba sa kariya, protection. Wa yu'inuhu alaihi, kuma yana taimakon sa akai, yana ba sa gudunmuwa, taimako har ya zamanto sama gare sa. Wa ya'iduhu bil khairi, yana masa alkawalin alkhairi, shine cewa in ka bi Allah, in ka mutu zaka shiga aljanna. Cikin aljannan nan akwai abun da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, baka taba tunaninsa ba. Akwai su roman, akwai su mangoro na aljanna, ga banana, ga abarba, ga 'yan matan aljanna, ga kaji, ga zabbi, ga waccece. Sai yana maka alkhairi, yana maka albishir na alkhairi, yana maka alƙawalin ka bi Allah, kai haƙuri. In aka yi haƙuri, to ƙarshen al'amarin nasara ne a duniya da alƙiyama. Shi za ga mai imani ko akwai lokacin da abu zai kai masa akai ya hasala, amma kuma sai ga ya sauko ƙasa saboda irin waɗannan nasihohin da mala'iku suke masa. Sai da abin da yake duba shine kullum gaba. Shi yasa mutum mai hankali, yana cikin alama ta hankali, yana cikin alama ta hankali mutum ya dinga hango rayuwa ta gaba, ba abin da ake ciki ba a yanzu.
Idan kaga mutum Allah ya masa hangen nesa, yana hango abun da ke gaba ko, wallahi mutum ne mai hankali. Ko kun baita? In gini zaya yana ganin yanzu yana cikin abu kaza da kaza, to in zai al'amura yana duba wannan al'amuran na rayuwar, saboda ba yanzu ba malam gaba, ba yanzu ba gaba ake duba ma. To in ya zama to kullun da gaba kake duba ma ko, to baka wahala da ikon Allah subhanahu wataala. Daman jiya kaka damu kanka da abun da ya riga ya wuce, baya dawowa baya. Ka dinga fuskantar me ka fuskanta nan gaba, shine ci gaba na rayuwa. Sai ka sanya zaka kalubalance rayuwa ta nan gaba. Ina batar mun gane. To Allah ya sanya mu cikin masu hankali. Malai ce wa yubashiruhu bihi, kuma ya dinga masa albishirkin alkhairi, wa yuhissuhu ala tasdiq bil haqi, kuma ya kwadaitar da shi akan gaskata alkhairi, yana kwadaitar da shi ya zamanto akan gaskata alkhairi, gaskiya. Miye gaskiya? Shine abin da baka gani ba aka baka labarin sa. Na'am, abin da baka gani ba aka baka labarin sa. Yanzu nan cikin mu waye zo ya ga aljanna? Waye bai yarda ita ba dan Allah? Babu, duk mun yarda aljanna, amma ba wanda ta ganin ta. Kace wani aka fa za a baka mace 73 ko aljanna, ka gan su? Ba gani ba. Nan duniya akwai wanda ko guda ma bai da, kuma ya tada zani 73 nan. Na'am, to kaga wannan gaskata miye? Gaskata gaskiya ne, kuma yana gaskata cewa shi Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. In kawa Allah yake, Allah bai tuzo ladarka. In dai kai da gaske, to Allah yana tsare maka ladar, kuma Allah yana kawo maka agaji da nasara. To saboda ƙoƙarin samun wannan agajin da nasarar Allah, sai mutum ya jure ya hankure masu al'amura na rayuwa. Kun gane karatun? Masha Allah. Malaci kama ja a fil athari, kamar zuwa cikin al'athari. Da ce al'asar yake zama tuwa hadisi ne. Al'atharu hadisi, ana zancen athar zai ɗauka maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai ɗauka maganar sahabbai, shine athar. Kun gane? Shi al'atharu zai ɗaukar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam direct, ko kuma zai ɗaukar maganar sahabbai, ta Annabi ko kuma ta sahabbai. Amma shi hadisi shi da abin da aka dangana wa manzon Allah kai tsaye. Shi yasa al'atharu a'ammu min al-hadis. Al'atharu a'ammu min al-hadis. Shi al'athar yafi hadisi girma, yafi sa ihtimali, saboda akwai ta manzon Allah, akwai ta sahabbai, akwai ta tabi'ai. Amma da an ce hadisi, to ta waye? Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai. Mun gane karatun? To ya zo a cikin asar alladhi yurwa marfu'an wa mawqufan, wanda ake rawaito shi marfu'i. Ya ga ce marfu' shine abin da aka jingina sa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Duk abin da aka dangana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yusamma marfu'. Amma usida ila nabi fa huwa marfu'un. Duk abin da aka ce Annabi ya ce, to wannan hadisi ne marfu'i. Amma duk abin da aka dangana da sahabi fa huwa mawqufun. Ku gane? Abin da aka ce sahabi ne ya faɗa, to mawqufi ne. Abin da manzon Allah ya faɗa marfu'i ne. Mun gane wannan usulul fiqh ke, mustalahul hadith kenan. Na'am. Abinda sahabi ya ce manzon Allah ya ce marfu'i ne. Dama ya ce manzon Allah ya ce, to an kare, marfu'i kenan. Amma abinda ya faɗa shi a cikin maganganun kansa, to wannan kuma ko ya je wani dan uwansa, abokinsa sahabi ya faɗa, to wannan mawqufi ne. Mun gane karatun ko? Masha Allah. Yace inna Allah, inna lil maliki, wannan hadisi ne ya zo a hadisin al-Imam Tirmidhi cewa inna lil malaki bi qalbi ibn adam lamma. Mala'ika yana da wani abu da yake abkawa a cikin zuciyar mutum. Mala'ika yana da abun da yake jefawa a cikin zuciyar mutum, shine lamma. Wal shaytani lamma, shaitan ma na da abun da yake jefawa cikin zuciyar mutum na wasuwasi. Mala'ika yana mutum anvuwa na wani abu a zuciya da zai dinga tunawa. Kana shaitan yana sawa mutum wani abu a cikin zuciya wanda zai dinga tunawa. Kun gane? Shine ma'anar lamma. Sai ce falammatul malaki, abin da mala'ika yake jefawa a zuciya, i'adun bil khairi, shine alwashin alkhairi, cewa kai haƙuri, ka bi Allah subhanahu wa ta'ala, kai kaza, kai kaza, kai kaza, akwai nasara, akwai cin, akwai kaza, akwai kaza. To wannan abun shine ake nihi da i'adun bil khairi. Ina fatar mun fahimta. I'adun bil khairi kenan, yiwo gaskata alƙawari, yana yi masa alƙawalin alkhairi. In mutum yayi sadaka, in mutum kai azumi na ini ɗaya, to Allah zai nisantar da fuskarka da wutan jahannama tsawon shekara 70.
Idan kai azumin ranar Arfa, Allah zai gafarta maka zunubin shekara 2. In kai Tasu'a da Ashura, zunubin shekara guda ɗaya. In kai raka'atai duha, za a baka ladar kayi gaba 360 sadaka. Kaga sai ya kwadaitar da kai cewa yi ƙoƙari ka dace da wannan alkhairin, saboda da shi ne Allah yake auna aikin bayu a samu shiga aljanna. Sai ga mutum kana da kasala, amma ka zo za ka kwanciya, sai ya ce maka ana yi ƙoƙari ka yi raka'a guda biyu, autir ina fila raka'a guda biyu kafin ka kwanta, karanta addu'ar da ake karanta daga samu kariya, saboda baya son ya rubu da kai. Kun gane? Sai ga mutum sai ya kwanta ma sai ya tashi ya arwalla, ya zo ya nafila raka'a biyu, saboda wannan i'adin bil khairi kenan. Wa tasdiqun bil wa'di, da kuma gaskata alƙawalin Allah cewa in kawa Allah wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama'al muhsinin. To sai mutum ya dage akan wannan. Sannan kuma walamatu shaytani, amma kaga shi abin da shaytan yake jefawa a zuciyar mutum, viriskin da yake samun mutum, i'adun bishari, shine yana musu alƙawalin sharri cewa kawai a ita rayuwar nan fa kaka tauye kanka, ka zamanto ka ganin kai shikenan, kai kullun riga da hula, kai shikenan, ba kai baka ƴan mata, baka shan giya, baka shan taba, baka cin goro, wace irin rayuwa, baka shan Lipton, baka shan shayi, kai baka komi. Ya kamata ka dinga kuma baka zama majalisa fada, ka dinga zawwa ana zama, ka yahi ka zo ka zauna kai kadai cikin gida. Da an fara zawwa sai a fara shi ana kulla sharri. Allah ya rufa asiri. Wa takdhibun bil haqqi, kuma ya sa mutum ƙaryata abin da yake na gaskiya, shine cewa fa za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Ai duk abin da kaga mutane suna ta yi ne yanzu na sabon Allah ko malam ya nuna cewa ba su fasan cewa za a shiga aljanna ko wuta ba ne. Kai da kasancewa fa rayuwarka ta duniya shekarunka kaɗan ne, kamar wannan duniya duk abin da kake takama da shi karbu da shi, ka je gaban Allah subhanahu wataala. To miye na rungumar duniya dan Allah, tsakaninku da Allah? Na'am, miye na rungumar duniya? Yanzu kin da yake tunanin yayi karatu ya kare ya tafi ya kamo aiki, zai tsaya ya ta tsaya cin tuwon rasto. Ai da kaga mutum ya tsaya rasto yana cewa bai da mustaqbal ne a rayuwa. Na ai duk mutum mai fici wanda ke tunanin gaba a duniya baya tunanin wannan tuwon, ƙoƙari yake shi ma kamata ce yana kulawa da wasu. To shi ne takdhibun bil haqqi. Sai ma da wa idha ishtadda qurbul malaki min al abdi takallama ala lisanihi. Idan aka wayi gari cewa mala'ika ya matsananciyar kusanta ta samu mutum da mala'ika, aka samu kusancinka da mala'ika ya yi tsanani, kamar alliance kinka da mala'ika ta kai alliance, abokantakarka da mala'ika ta kai abokantaka, zamanka mutunan kirki ya kai zama mutunan kirki, to takallama ala lisanihi, in za ka yi magana ma sai zamanto kamar wahayin magana ake maka, shi zai dinga tsoro sa maka magana a harshenka. Shi ne ma'anar takallama ala lisanihi. Sai kai suke duk abin da zai faɗa to abu ne yake yana da faɗa, yana da alaka da alkhairi, bai da alaka da sharri. Akwai duk da ka so shi faɗi abin da yake mummuna ba zai iya yi ba. Mun gane ko? Sai zamanto takallama bil khairi, sai zamanto yana magana da alkhairi, sai takallama ala lisani, sai mala'ikan ya dinga maganganu akan halshensa. Ina fatar mun fahimta. Wa alqa ala lisanihi alqawl as-sadid, kana mala'ika sai ya jefa zance madaidaici, zance madaidaici a halshensa. Ko kun gane? Alqawl as-sadid shine zancen da ba zai sa Allah ya yi hushi da shi ba, zance da kuma zai ƙara kusantar da shi da Allah subhanahu wataala. Ai ba abun da ba Allah ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Saboda in aka samu alqawlus sadid a halshenka, to yuslih lakum a'malakum, Allah zai daidaita aikinka, ayyukanka Allah zai kintsa su, ya daidaita maka al'amuranka na ayyuka. Sai zaman to Allah ya kintsa maka duk abin da zai sa mutum ya wahala a rayuwa na ibada, kai baka jin wahalar ibada. Kun gane? Duk wani abu da zai saka wahala na ibada, wallahi baka wahala. Allah ya yuslih lakum a'malakum, ya daidaita al'amuranku kenan. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta maka zunubinka. Gashi Allah ya daidaita ka, ya dora ka akan aikin alkhairi, baka jin wuyar yin aikin alkhairi, kuma duk zunubinka Allah ya gafarta maka. To Allah ya taimake mu da alqaulus sadid, ya zama to abu da zaka faɗa abu ne wanda yake miƙaƙe, babu ƙarya, babu kwane-kwane a cikin wannan abun. Malik cewa wa idza ba'uda minhu wa qaruba ash-shaytanu Takallama ala lisanihi, idan mala'ika ya nisanta da ɗan annabi Adam saboda sabon Allah har ya sanya ya nisance ka, ya nisanci mutum, to qaruba shaytanu, sai shaytan ya kusanci mutum, sai zamanto shaytan shine abokin zaman mutum, sai zamanto alqaribu alaqrabu kuma aboki makusanci. Ko kun gane? Takallama ala lisani, sai zamanto maganganunsa shaytan yake masa magana a halshensa, sai shaidan ya dinga yin magana a halshen mutum. Ma'ana to kaga kuma shi shaidan in zai magana, wa alqa alaihi qawlal wazur, sai ya shefa masa zancen ƙarya a harshensa. In zai faɗi magana bai iya magana daidai sai yayi ƙarya. Kun gane? Sai zama to cikin magana guda 10, to duka takwas ƙarya ne. To kaga an samu matsala, ya zama munafiki. Waye yake masa wahayin wannan abun? Shaidan ne. Kuma duk abin da zai kawo hargitsi da kuma tashin hankali cikin al'umma, shi na ke a sahun gaba. Kasa akwai mutane da shiɗannu suke ma wahayi na zance. Eh, su zaman lahiya ba sa son shi, duk abin da zai kawo zaman lahiya ba da su ba, wanda su ba yin su ba ne. A'a, shiɗan da ke cewa ce kaza, sai ya ce, sai a ta mamaki, wani yanzu ka ce wani lalacewar ta kai lalacewar. Sabon Allah ne, in yake sabon Allah mala'ika bai iya zama tare da mutum, dole shi ne zai ramfala sai kin wannan wurin, sai zama to yana jifa mutum maganganu na banza. Ba shi ba, wal fuhush, da kuma alfasha. Sai ga gashi na mutum yana zance na alfasha, na batsa, shi da ma'ana alfuhush, magana da ba ta da daɗin ji, in ka ji sai ka koma liƙe kunne, sai yana nuna maka ai ba wani abu na ba kai, to ai ba wani abu na ba. Allah ya rufa mana asiri. Shi kuma daman zancen batsa yana cikin illar batsa, tana rage muru'a, tana rage zama namiji, tana rage wa mutum kima da mutunci a cikin al'umma. Ko da ko waɗanda kake ka tare da su suke ganin ka da kima ba sa jin abun, in dai zaka faɗa a gehen, to wallahi watan tana wanke huskar, ana ga ana samun matsala. Ko kuma da sannan kuma bayin Allah na ƙwarai, mutanen kirki za su sun tsare kai suna son ka. Allah ya ruha muna asiri. Hatta yura ar-rajulu yatakallamu ala lisanihi al-malaku war-rajulu yatakallamu ala lisanihi ash-shaytan, har a wayi gari ga mutun nan mala'ika na magana a harshen sa, in zai magana saboda tsabar hikima, saboda tsabar hikima. Kusa akwai wanda Allah ya ba su al-hikma ko fasl al-khitab, tsara zance, suna da muhsanatul badi'iyya ake cewa a balaga. Akwai abin da malaman balaga suke cewa al-muhsanat al-badi'iyya. To wannan kwarewa ne a zance, irin su as-sajaw, irin su at-tibaq, irin su al-muqabala. Sai ga mutum gashi a Hausa in zai maka magana, to Allah ya taimake shi da zai faɗi magana da za ta ja hankalinka, za ka saurara. In a larabci ne malam, in ya tsara zance, to sai ka ba sai ka ji masha Allah. To saboda ba shi ba ke yi, watan zaman shi na ƙwaron ne ya sanya Allah ya taimake shi da dacewa, har mala'ika yake jefa masa wa'annan kalmomin a halshensa, saboda yana maƙwabtaka da shi. Yanzu misali ku diba ku ga idan mutum yana abokantaka da mutum, hatta irin ɗabi'u da maganganu da mutum yake yi, to za ga in kusancin ya kai kusanci, to za ka kai ma ka ɗibanti. Yanzu kowa ya kalli abokinsa da kuke yawan kuke yawan haɗuwa da shi, to in Allah ya cikin ɗabi'a sa guda 10, sai an same ka da guda 5, ko ta magana, ko ta ɗabi'a, ko ta wani abu. Akwai abin da baya cikin ɗabi'arka da halayenka, amma saboda zama da mutum yana yi, sai ka ji kai ma kawai ka ji kai ma ka fantsama cikin wannan abun. Ku gane ko? To haka shi ma idan mutum ya zama to yana da zama mai yawa tsakaninsa da mala'ika ta hanyar ibada, to sai zama to mala'ikan yana kintsa masa wannan maganganu a harshensa, sai zama to duk abin da zai faɗa to abu ne wanda kamar mala'ika ne ya ce ce kaza, sai ya faɗa, sai ka ji ka masha Allah, wane kan ya iya magana. Asa akwai irin mutanen da Allah ya ba su wannan zancen, kuma annabi ya faɗa inna fil kalami la sihra, cikin zance akwai sihiri. Akwai wanda in yi maka magana malam, in ya tsara maka zance, wallahi haka lalle in ya tsara zance ya koro bayanai, to an riga an ƙare. Musamman malaman lugha malam, in aka ce maka mutum lugawi ne ko, to kazami ne a wajen magana. Eh, kazami ne. Yanzu ka dibi irin yadda su Irin su misalin kamar irin su Imrul Qais da aka kwankwada, irin su Antar bin Shaddad, irin su Tarfa bin al-Abd, wayannan shu'ara na jahiliya, in kana karanta diwanikin su malam, in ka ji wasu kalmomi, yanzu ka ɗauki misalin kamar ƙasa da ke Imrul Qais, akwai magana da fa in ka ɗauko ta kai tradirkinta, ka juya ta ta koma a Hausa, in ka faɗa ma yaran yanzu, 'yan matan yanzu, wallahi in ta san abin da take su ma za ta yi. Kalmar da yauni malam, yaban ya huce yabo ubaita. Yanzu in za a zancen a yaba mutum, a yaba mutum, a yaba mutum, malam, babu kamar ai kamar almutanabbi. Eh, Mutanabbi ya kware wajen ya yaba mutum. Shi ba in zai yaba kamar dole sai ka bayar, ka so ko baka so ba sai ka bayar. Eh, saboda Allah ya ba sa zance. Wata rana Saifu Daula ya zo wajen Mutanabbi. Saifu Daula shugaban ƙasar gaba ɗaya ya taso ya zo wajen Mutanabbi, sai ya waƙe sa, ya ce: "Walam ara man mashal bahru nahwahu wala rajulun tu'aniquhu al-usadu." Yace tunda nake a rayuwa ban taba ganin mutum da teku yake tattakawa ya zo wajensa ba, kuma ban ga namijin da zakuna suke rungumawa ba. Ban taba ganin mutum da teku yake tasowa ba ya zo wajensa. Kasan cikin siffar teku, teku akwai baza al'amurra, yana baza capacity, yana bayarwa. To sai daula mutum ne mai kyauta, sai siffanta shi da kyautarsa da teku, saboda teku in ya tashi ya bugo ta ko'ina zuwa yake, hasbunallah, ta ko'ina zuwa yake yi. Sannan kuma a siffa da jarintar mutum ne mai ƙwarjini da kuma ƙarfi. Sai ce: "Wala rajulun tu'aniquhul usudu." Shi kadai jami'i ne aka bashi na zaki. Ai malam Mutanabbi kusantar da shi yayi a cikin sa, saboda in zai fada dole sai ka abun nan. To akwai su irin wa'annan abun. In za a yi zancen shaja'a, in gaje da Tarfa yake zancen shaja'a, jarinta, irin yadda zai tahi, kaga an fita wajen yaƙi, yake zubo abiyati a wajen yaƙi, malam, sai karanta da Allah wahayinsa ake masa. To kuma akwai su da yawa har gobe, har akwai irin su misalin kamar a irin wannan asarul mu'asir yanzu da muke cike, irin su kamar wannan me yake da suna na Misra nan, irin su Hafiz Ibrahim, irin su Ahmad Shauki. In za ka karanta diwanin Ahmad Shauki, malam, za ka more kalamai wallahi. Eh, in kuma kana son ka lalace gaba ɗaya, to ka shiga muqamati gaba ɗaya. In ka shiga muqama to an kare malam. Eh, suna yaba. Eh, amma ba a musulunci a haramun ne wannan abu, haramun ne bai wa dan babu kuɗi. Annabi cewa ko ka watsa mai ƙasa ko ka abun nan ka kale sa, shine musulunci. Ba da cewa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, inna sakinata tantiqu ala lisani Umar radiyallahu anhu. Yana cikin zawaid na Musnad cewa natsuwa tana magana akan halshen Umar dan Khattab. Lokacin da aka sanya Umar dan Khattab khalifan musulmi, da ya zan da aka nada shi, ka san kafin Abubakar Siddiq ya rasu, kafin Abubakar Allah ya masa rasuwa, tara manyan sahabbai yayi, yace to Allah ya kaddara zan iya abin da zan yi, shekara ta 2 zan yi da wata 6 a saman kujerar mulki, na zo ƙarshen rayuwata. Yace ku duba ku gani, wanne kuke gani ya kamata ya zamanto jagora wa musulmi bayan na wuce? Saboda bai so ya tayi ya bar duniyar musulmi ba ta da jagora. Ya ce wa kuke ganin ya dace da shugabanci? Maganganu kowa ya kawo, aka ta kawo ra'ayuka, manyan kibaru sahaba ya tara. Ƙarshe da sa aka yi ittifaki akan cewa Umar dan Khattab shine khalifan Abubakar Sadiq bayan ya rasu. To sai ya kira Usman dan Affan, sai ya ce masa ka rubuta wannan wasiƙar, in ko mun je gaban Allah ina ta cewa na san yadda aka yi, mun tsara ta muka yi da ku. Ce hadha ma ahida alaihi khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen abin da khalifan manzon Allah ya tsara ko yayi a ƙarshen rayuwarsa. Lokacin da ya zo ƙarshen lokacinsa na duniya, zai fara shiga rayuwa ta barzakh, cewa ni na sanya muku Umar dan Khattab a matsayin khalifa. Yace idan yayi adalci ya kyautata muku kuka ji daɗi, yace fa zalika dhanni bihi, iya zatuna cewa wallahi Umar mutumin kirki ne. Kaji Iya zato na Umar mutumin kirki ne, ina kyautata 100 saman 100 zato akan cewa mutumin kirki ne. Yace amma idan ya canza ya juya, ya ce kuma wallahi ban da ilimi akan abin da yake na gaibi, abin da yake ɓoye. Yace fal khairu aradtu, ni kawai na so alkhairi ne wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Fa sayalamu alladhina zalamu ayyu munqalibin yanqalibun. Yace da sanu duk wanda ya canza to zai san makomarsa a gaban Allah subhanahu wataala. Da Abubakar ya rasu, aka ce Umar, to Umar ya zauna a kujera, sai ya tara mutane a masallaci, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ce labari ya zo min cewa ana cewa Umar ishtadda ilaina, Umar yana tsananta muna. A lokacin manzon Allah yana raye, Abubakar yana raye, ba shi ba ne khalifa. Umar yana tsananta muna, ba shi ba ne shugaba, annabi yana raye, amma fa kowannen mu sauna da tsoron Umar yake yi. Abubakar yana raye, shine khalifa, amma kowa sauna da tsoron Umar yake yi. Suka ce to al'amari ya kare tunda aka ce Umar shine shugaba. Ya ce to jama'a ku jiya, wannan tsananin wallahi yayi sauƙi, ruwa sun bisa. Ya ce wannan tsananin, ya ce ya sauka, ya sauka. Ya ce alkhairi muke nufi. Ya ce yake cewa wannan tsananin ya sauka. Ya ce in ka ga na tsananta, ya ce to ko uwar mu ɗaya da kai, uban mu ɗaya da kai, in kai zalunci, ya ce wallahi za mu buga za mu ɗora sandan mulki a kanka, amma inda za kwatanta cewa mu da kai wallahi. A ƙarshe kuma malam, al'amurra na rayuwa, saboda ai Umar shine babul fitna, saboda ana kashe Umar dan Khattab, to tun daga wannan lokacin, Malam Jamilu, ko har yanzu ba a taɓa samun zaman lafiya ba a duniya, kuma sai an tafi kiyama gaban Allah ba samu zaman lafiya ba wallahi. Shi yasa duk yaudarar kai ake yi, kawai kai ne ka bi Allah, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. To inna sakinata tantiqu ala lisani Umara, natsuwa tana magana a harshen Umar dan Khattab. Mutum ne mai natsuwa. Umar dan Khattab mutum ne mai natsuwa, yana da kalimat. Shi yasa zaka ga sa ai yana da fasaha, saboda ya taso a ƙauye. Dan da yana ƙarami babansa kiyo yake sasa, kiyon raƙuma yake yi a cikin wata ƙabila. Sannan kuma yana ɗan halarta aswaq na Larabawa. Kuma tun yana ƙaramin yaro ya koyi da an ce ana kokowa, ka san an jima ana kokowa, ba yau aka fara ba, an jima ana kokowa. In aka zo Ƙuraishawa su gwaninsu to Umar ɗan Khattab ne, yana shiga to an ƙare. Su ba wai tsafi ba ake yi ana ɗauko dogaye da aljanu, tsantsar tsagoran ƙarfin mutum ne ke fidda shi. Mamata cikin Lu'lu'ul Marjan ya ka cewa Umar ɗan Khattab wata rana fa ya taɓa riƙe kunyar dokinsa, dokin Umar ya kama ya riƙe, ya murtsa, ya ja, sai doki ya zauna. Kun gane? Saboda tsabar ƙarfin Umar, doki ya kama kunyarsa ya mirɗa sai ya fisga sai ya zama da shi da tsaye. To kaga ai ana zancen ƙarfi, to ba a zance malam. Allah ya yi masa ni'ima ta ƙarfi. Kun gane ko? To kuma duk da haka nan wajen fasaha, wajen magana, to Allah ya taimake shi da natsuwa wajen magana. Wa kana ahadum yasma'u al-kalimata as-salihata min ar-rajul as-salih. Su magabata sun kasance idan mutum ya ji wata magana ta ƙwarai daga bakin mutumin kirki, fa ya kudu sai ya ce ma alqahu ala lisanika illa al-malaku, wannan maganar ba taskar ka bace, mala'ika ne ya sa maka ita a halshenka. Magabata mutanen kirki in suka ji mutumin kirki yayi magana sai ce ka wannan magana ta fi ƙarfin hankalin mutum. Eh, wannan maganar sai dai mala'ika. To mala'ika ne ya jefa maka ita, ya kintsa maka ta ka faɗa. Wa yasma'u diddaha, a lokacin da ya ji kishiyar ta magana mummuna irin wannan zage-zagen na banza da kuma kalamai na batsa, fa yaqul sai ce ma alqaha ala lisanika illa shaytan, ba wanda ya sa maka wannan maganar a harshen ka sai shaytan. Fal malaku yulqi bil qalbi al haqqa, shi mala'ika yana jefa gaskiya a zuciyar mutum, wa yulqihi ala lisani, kuma yana jefa shi akan halshe. Wa shaytanu yulqi al batila fil qalbi, shi kuma shaytan yana jefa waton banna a cikin zuciya, sai ya sa maka son duniya. Ce kai yanzu kamar ka yanzu ba yara kamar ka warinka suna da kowa da Benz da motoci, sun sayi motoci ana hita, in aka zo kan amarya kai sai an ka an doke ka, kai ƙoƙari ka abun nan, ya kamata ka bi hanya. To ya kamata ka bi hanya.
To bai kawo maka su kuɗin hakan da aka bin hanya. Eh, Allah ya rufa mana asiri. Shi yasa ai cikin abin da na faɗa wannan satin a khutba cewa an-na'imu la yudraku bin na'im, ba a samun daɗi sai an wahala. Yana cikin kuskuren matasanmu shine ruwan ido da gallan wani. Kaga taba auna wani a matsayin ka na rayuwa, auna kanka kai. Eh, kawai kai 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 ne, ba ruwanka da kowa. Duk wanda zai yi abin da zai yi, taye taye yi lokacin da zai yi ne Allah ya kaddara masa nasa yayin, to kai ka jira naka lokacin. Amma idan ka ce kana son abin da ba lokacin sa bai yi ba, ka ce sai yayi, wahala za ka yi malam. Eh, ai kamar mata ce idan lokacin haihuwar ta bai ba, in ka ce sai ta haihu, ai ka ɗauko jidali. Kamar ka ce kana son ka mai da nono ne da aka ta zo cikin hantsar tunkiya ko kuma akuya, bai yiwuwa. Dole sai an jira an riga an kare malam, an kare kawai. Ina ba ta mun fahimta. To matasa gaggawa gare mu a ɓangaren kuɗi. Yau mutum yake fara kasuwanci, yau yake sayan kwamfule 10 ya ɗinka. Wannan sakarci da jari duka ce jari. Eh, an ce jari mana. Abun a hankali ake bi. Ai komi aku ana hange abu kaza na in na yi shi zai kai ni kaza da kaza, sai ka lissafa, lissahi ake yi. Shi yasa wani lokaci za ka shiga mutum da karatu, mutum zai je ya karanto gestion ko economy ko wace ce, sai ka samu mutumin da yake da tajarub, yake da khibra yau da gobe, sai shi kwarewa. Shi karatu da gare sa, shi kuma wannan pratique ce gare sa, yau da gobe ce. Kun gane? To wani lokacin yau da gobe, shi yasa an tattauna, malaman abu da su fasaha sun tattauna wai tsakanin yau da gobe da kuma karatun wanne ne a gaba. Wani babu ne mai zaman kansa, mu ƙara gaba kawai. Eh, muka ce za mu buɗa shi, za a wahala. Malai yake cewa a wa shaytanu yulqi al-batila fil qalbi, shi yana jefa banna a cikin zuciya, wa yujrihi ala lisan, kuma ya sa ya dinga hitowa a halshi. Sai mutum ya sa abin da ke zuciya daman shi da yake fitowa a halshen mutum. Malace fa min uqubatil ma'asi, na daga cikin uquba ta saban Allah, annaha tub'idu min al-abdi waliyahu, tana sa waliyin ka majibincin al'amarin kai nisance ka, alladhi sa'adatuhu fi qurbihi wa mujawaratihi wa muwalatihi, wanda samun jin daɗin ka yana tare da kusantar ka da shi. Kamar mutum ne kana cikin ganiyar son matarka, sai a raba ka da ita, to kaga ya samu matsala, an samu matsala. To samun jin daɗin yana tare da ita, to in babu ta kuma akwai matsala. Kai ne zaka dawo, kai ne sharar ɗakin, kai ne shimfiɗa, kai ne wace ce, kai ne wace, duk kai zaka yi. To amma in akwai ta fa, an samu. To walillahi almathul a'la, in yana kusa da kai shi mala'ikan, ababe da dama yi maka ake baka san ko ana yi maka ba. Mun gane ko? Mala yake cewa wa mujawaratihi, da kuma maƙwabtaka da shi, wa muwalati, da kuma cuduwa da shi, wa tudni minhu aduwahu alladhi shaqa'uhu wa halakuhu wa fasaduhu fi qurbihi wa muwalatihi, kuma tana nisantar masa da tana kusantar masa, tudni tana kusantar masa aduwahu, makiyinsa. Duk duniya baka da maki kamar shedan. Duk duniya mutum bai da makiyin da kai shedan, saboda shi kiyayya tun daga babanmu ne Annabi Adam. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Allah ya tabbata muna makiyinmu ne 100 saman 100. To kuma har gobe bai bar adawar ba. To idan mala'ika ya nisanta da kai, to shirin yana kusanci da mutum. Alladhi shaqa'uhu, wanda tabewar mutum, wa halakuhu, da kuma halakarsa, wa fasadu, da kuma lalace sa, fi qurbihi, yana cikin kusanci da shi. Idan mutum yana son ya lalace, ya tabe, ya tambade a duniya, to ya kulla alaka da shi dan, ya kulla alaka da shi dan. Sai ga mutum gashi nan shine gidan karuwai, ka dibi lalacewa. Sai mutum ya zo gidan karuwai, ya sha giya, ya yi sata, ya yanka kale kale, duk shi kadai sai sha da wannan iskancin. To kaga duk an lalace. Ga zina ana yi, ga giya ana sha, ga kale kale ana tabawa, kuma ga kuɗin haramu ana ci. Me ya kawo wannan kusanci da wa? Da shi dan. Hatta idal malaku la yunafihu anil abd, har akai lokacin da mala'ika yake yudafi, yake ba da kariya wa mutum, wa yuraddu anhu idza safiha alaihi safihu. Idan mutum ya zamanto ya kusanci mala'ika, Ta hanyar zamantowa na gari, to mala'ika yana baka kariya, yudafi, yana tare maka fada. Idza safiha alaihi safihu, idan wawa ya masa wauta, idan wawa yayi wauta a kanka, so in ya zamanto akwai mala'ika tare da kai, to shi mala'ika shi yake baka kariya. Shi yasa nake cewa Imam Shafi da yake cewa idza nataqa safihu fala tujibhu fa khairu min ijabatihi as-sukutu. Yace idza nataqa safihu fala tujibhu, in sakare yayi magana akan ka, wawa shushushu akan ka, kaka kusurka maida masa. Yace fa khairu min ijabatihi as-sukutu, mafi alkhairi akan mai masa shine kai shiru. Saboda wata rana almutanabbi ne aka zaka aka ce wane wane ya maka hijayi, kusan hijayi shine habaici, a gangayu maganganu na habaici a kanka, wane ya maka hijayi, ya ce ku kale sa, so yake suna, so yake suna. Aka ce ta yaya? Yace yanzu ina masa ina maida ina masa raddi, to ya zan a sama. Kaga hikima kenan ko? To akwai mutanen da ba tsaraka ba ne, in yi magana kawai sai da ka kalla, sai da ka yi murmushi ka wuce, ko da ta maka zafi sai da ka yi murmushi ka wuce. Mun gane? To kuma mutum yana samun wannan dacewar ne idan ya zamanto akwai kusanci tsakaninsa da mala'ika. To sai mala'ika ya maida maka idan wawa ya wata a kanka, wasabbahu kuma ya zage ka, kamar ta saba baina yadayn nabi sallam rajulani, kamar da wata rana wasu mutane guda biyu suka yi rikici a zamanin manzon Allah, gaban manzon Allah sallam, a rashin jituwa har gaban manzon Allah an samu wannan abun. Da wajen a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi rikici wasu mutane guda biyu. To sai faja'ala ahaduhuma yasubbu al-akhar, ɗaya na zagin ɗaya, ɗaya na tura asharwa wa ɗaya, tana ta gaya masa maganganu, sai ya shiru. Ai Bahaushe ce ja da baya ba tsoro ba ne. Dan mutum ya faɗa ka yi shiru ka kare shi, ba shi cikin da cewa baka da abin faɗa ba ne a kansa. Mun gane? Ba shi ke cewa baka da abin faɗa a kansa ba, musamman idan Allah ya sa shugaba ne shi, ya gace mutum shugaba ne cikin al'umma, to ba kowanne ba ne zai maka magana kuma ka dawo kana mai masa da martani. Wasu ne sai ka wasu da yan social media, eh, su ne daidai su. Amma in aka ce ga shugaba, duk abin da ya faru, duk wanda ya daso ya maka magana, ka za ka maida masa, wallahi ka samu kana cikin tension, a kana cikin damuwa. Malam, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya samu wani lafiya. Malai yake cewa fatakallama bi kalimatin yaruddu biha ala sahibihi, sai wannan mutum ya kasa jurewa da haƙura da ake zagi, sai ya maida masa zagin da ya masa, sai ya maida masa kalmar. Faqama annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tashi tafe sa. Annabi wancan lokacin fa da wancan yake zagi sai yana zaune, ana zagi wancan yana zaune bai ce komai ba, wancan ba bai ce komai ba. Amma lokacin da ya mayar da zagin, sai manzon Allah ya miƙe ya tafiyarsa. Faqala, sai aka ce ya rasulullah, ya manzon Allah, lamma radattu alaihi, sai ce ya manzon Allah, ya aka daga kun tashi lokacin da na mayar masa, ba'da qawlihi qumta, da ya zage ni ta kasa jurewa, da na mayar sai na kun tashi, ya aka yi? Faqala, sai annabi ya ce kana al-malaku yunafihu anka, ya ce lokacin da yake zagin ka kai shiru, mala'ika yake baka kariya, yana tare maka waɗanne kai baka sani ba, yana baka kariya ne. Yau duk wanda zaka zaga, Malam Jamilu, yayi shiru ya kale ka, ka ci mutunci sai ya kale ka, ka ci mutunci sai ya kare ka, wallahi ga da kun shi zaka ji. Haka ne? In mutum zai magana a kanka kai shiru, yayi magana kai shiru, yayi magana kai shiru, in aka hadu shi zai ji kunya. Haka ne? To lokacin da yake magana a kanka yana zagin ka, kai shiru baka ci masa kunya ba, yunafihul maliku anka, malaika yake baka kariya. Falamma ratta alaihi, lokacin da kan mayar masa sai mala'ikan ya gusa, ja ash-shaytanu, sai shaytan ya zo, sai ya maye hurinsa, sai ce falam akun li ajlis, ni kuma ban iya zama hurin da ke da ko shaytanu, ban iya zama a wannan hurin. Kaga me ake nuna mana? Cewa ashe rishin haƙu jure ma jure al'amurra na rayuwa, to akwai alamar sabon Allah cikin al'amarinka. Eh, rishin jure al'amurra na abin nan kinka, ka kasa dagewa cikin wasu al'amura, haka ba maƙiyanka dama, to yana cewa akwai abin da kake wa Allah da mala'ika ya nisance ka har shi ya samu dama ka tamka musu. Shi yasa ba kowa ba ake Ake tanka ma ba kowa ba. Yanzu ka dibi wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Malam Jamilu, annabin Allah ya fito zai je masallaci, matansa suka tare ƙofar gida suka ce bai hita. Wallahi matan annabi suka tare ƙofar gida suka ce ba inda za shi. Kuma ka san abun ana facen ana jiran saliman ne zai ba da sallah, kuma lokacin sallah ya yi. Shi yasa ku dinga miliyan mai uzuri. A lokacin sallah ya yi, to ka san mutane kuma in lokaci ya yi ba a ɗan abun nan. To da yake masallacin Annabi tsari gare sa, kawai jira su annabi ya ɗora sahabbansa, daman ɗalibansa ne, shi ne malamin su ne ɗaliban, ya ladabtar da su, akwai ladabi. Wai matsalar su ba fa sallah ba ce, matsalar su a fito. Duk lokacin da annabi ya fito aka sallah su ba su da damuwa, amma kada ya zamanto akwai larura ta hana manzon Allah fitowa. Su damuwar su miye ya hana manzon Allah fitowa, ba fa rashin yin sallan ba. Abubakar sai ya tashi sai ya fishe, sai ya shiga gidan manzon Allah. Umar sai ya bisa, sai suka iske manzon Allah tsakiyar mata sun tare ƙofa. Lahiya? Sai ce diyanku ne wannan. Umar yana shigowa, Hafsa ta gasa sai ta ruga da gudu, Aisha ta ruga da gudu. Sai ce ku malare da mutane ba da kwari da ce kawai sai manzon Allah, annabi suna ta magana ya kale su, ya shiru bai ce musu komai ba. To wani lokacin yin shiru ya fi alkhairi akan wasu al'amura na rayuwa. Wata rana Aisha ta sa manzo Allah take ta masa fada, Abubakar yana jinta zai je masallaci, sai ce ma manzo Allah as-sala as-salata ya rasulullah, fito zuwa sallah kale ta. Manzo Allah ya raula ta ya kale ta, kuma aka zo kuma aka dawo kuma aka shirya. Ba komai bai ake magana akai. To kaga in mala'ika zai maka fada, to ka bari ya maka da kansa kawai, shi kenan kai ka huta. Allah ya dace da mu, Allah ya ƙara mana fasaha da haƙuri da juna. Malik ya cewa wa idza da'a al-abdu li akhihi bi dhahri al-ghaibi, idan bawa yawa dan uwansa addu'a lokacin da baya nan, idan kawa mutum addu'a a lokacin da babu shi, ammanal malaku, sai mala'ika ya ce amin ala du'aihi, akan addu'a da ke masa. Ana koya mana sirrin zamantakewar rayuwa da kuma abin da ke ƙara soyayya. Kun gane? Abin da ke ƙara soyayya tsakanin juna, daga ciki ka dinga mutum addu'a, ka dinga roƙa wa ɗan uwanka, Allah ga ɗan uwana abokina wani, ka Allah ka san ɗan kasuwa ne, Allah kasuwancinsa Allah ka sa masa albarka, Allah ka ƙara alkhairi da albarka a kasuwancinsa, Allah ka yi masa kaza, Allah ka yi masa kaza, Allah ka yi masa kaza, Allah ka ba sa kaza. To duk abin da ka roƙa masa sai mala'ika ya ce amin. A lokacin waƙala sai shi in ya ka ƙare sai shi ce ya Allah duk abin da wane ya roƙa wa abokinsa Allah ka ba shi irinsa. Kun gane karatun? Duk abin da ka roƙa ma wane. Aka ala ba da labarin na wani ne ya zo harami, Malam Jabir, wani ya zo harami yana addu'a. Ko bahilla ce ne ko ba san dai dan wasu mala san dai bahilla ce ne. Da ya zo shi na addu'a, sai wani ya ce in yi addu'a sai a ce Allah duk abin da ya roƙa Allah ka bani, ka bani irin shi. Sai ya canza addu'ar, ya ce Allah ka sa da koma da ido ɗaya. Shi cewa duk abin da ya roƙa sai ce Allah ka linka min irin abin da ya roƙa, ka bani biyun abin da ya roƙa. Sai ce to Allah ka sa da zama to mai ido ɗaya. To in shi da ido ɗaya, wancan ido sai zama towa ido. Allah ya ruwa wani asiri. Wanda ma wani malami yake ba mu labari, kai malam Jabiru, irin malaman mu na zaure, yana ba mu labarin cikin Isra'iliyat nasu da ayi dariya ne wanda ba dan an ɗauki abin nan ba. Yace ana ba da illar rowa ne. Sai ya ce kaga shi marewaci, ya ce marewaci suna da wata unguwa a jahannama. Yace in aka tashi kiyama to mala'ika Jibrilu zai ji wani mutum a cikin jahannama yana kuwa, sai tambayi Allah ya bashi damar ya gano kowaye. Sai Allah ya ce masa, sai Allah ya ce je ka gano kowaye. Sai ya zo sai tambaye mai gadin jahannama Maliku ko, sai ya bashi dama sai ya shiga cikin jahannamar ya duba ya duba bai gansa ba. Sai da ya ce ma Allah ban gansa ba. Sai ya ce to ai baka tambaye adres ba, ai adres kisa huri kaza ne, unguwa kaza. Sai ya zo sai a ce a fiddo shi. To ƴan unguwarsu cikin marewata ƴan uwansu ake ma azaba iri ɗaya, sai su biyo shi wancan mutumin da mala'ika ya zo kira. Sai an zo za a hita cikin jahannama, sai ya juye kalle su ya ce to ku ina za ku? Ku ina za ku? Su ce a'a mun ga an zo kiran ka ne kuma muna tare, shi yasa muka ce bari mu zo mu gano abin da ke faruwa. Sai ya ce da su Dan kun ga za a hidda daga cikin wuta ne kuka ce za ku taho? To ya ce ban so mu koma. To Allah shi ruha mana asiri. To idan mutum ya ma dan wansa addu'a ta alkhairi ko, to mala'ika sai ya ce amin, sannan kuma sai ya ce Allah ya baka irin abin da ka roƙa masa, walaka bi mithlihi. Mala ce wa idza faraga min qira'ati al-fatihati, idan mutum ya kare karatun Fatiha, ammanatil mala'ikatu ala du'aihi, sai mala'iku su yi ta amini, su ce amin akan addu'arsa. Wa idza aznaba al-abdu المؤمن الموحد المتبع لسبيله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم استغفر له حملة العرش ومن حوله. Malai yake cewa idan mutum wanda yake mai imani, almuwahhidu mai tauhidi, almuttabi'u li sabilihi mai bin dokokin Allah, wa sunnati rasulihi mai bin sunnar manzon Allah, aznaba yayi zunubi, to istaghfara lahu hamlatul arsh, mala'iku da ke ɗauke da al'arshin Allah su ke masa istighfari. Allah ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilika waqihim azabal jahim. To kaga hamalatul arshi, ko baka ce ko baka roki Allah ba, wallahi wannan ba ƙaramin karatu ba ne. Ka zan mai imani, ka bi Allah da taqwa, ka zan mai bin sunna ba dan bid'a ba. To in kai zunubi ko baka roki Allah ba, mala'iku na roƙa maka gafarar Allah subhanahu wataala. Allah ya tsare mu da bid'a. Wa idza nama al-abdu ala wudu'in, malace idan mutun ya kwana akan arwalla, ba ta fi shi'arihi malakin, a cikin yankin ka da kake rayuwa, a ɓangaren ka, a sambulkin ka, mala'ika zai a kwana a wannan wurin yana baka kariya. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Malace fa malakul mu'min yaruddu anhu wa yuharibu wa yudafi'u anhu. Mala'ikan da yake tare mutum mai imani yana mayar masa dukkanin abin da ake kulla masa na makirci, yana ba sa kariya. Wa yu'allimuhu, kuma yana koyar da shi. Wa yuthabbituhu, kuma yana tabbatar da shi akan gaskiya. Wa yushajji'uhu, kuma yana ba shi ƙarfin gwiwa. Fala yaliqu bihi an yusi'a jiwarahu, da haka bai dacewa da shi a ce ga wani mutumin banza a tare da shi. Eh, in ka zannan Allah, to abokananka ma mutanen Allah ke halaka da su. Amma in ka zama mutumin banza, sai Allah ya tara mutumin banza. Allah ya tsare mu da mutanen banza. Wa yubalighu fi adahu wa tardihi anhu wa ibadihi fa innahu dhayfuhu wa jaruhu. Ba ce wa yubalighu fi adahu, sai ya zamanto ya tsananta a wajen bashi kariya da kuma koye masa duk wani abu na muni, saboda fa innahu dhayfuhu wa jaruhu, saboda shine makocinsa kuma shine abokinsa. Allah ya taimake mu da wa'annan makota. Mu kwana a nan, in Allah ya yarda sai wani sati mu dora. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wa bi hadal qadari kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barika ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.